Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Dukan ruwa kashi na 18. Sai da ta isa gida har yara sun fara zuwa ‘yan fati, ta ƙara sa'an ta amarya na mata faɗan dalilin jimawarta. Haƙuri ta bata. Ganin Fadil a gurin wanda ke cin abinci a natsakan dining yasa ta faɗin, "Wallahi hira muka sha da su Umaira. Mutanen gidan akwai kirki, kar ki so ki gani kamar kada mu rabu." Fadil ya ji magana har ransa, ya kuma ji daɗi sosai. Bai dai ko ɗago ya kalle ta ba. Yana ji ta ba anta amarya labari, ita dai laudojinta ta hau buɗewa tana kallon snacks ɗin. Ko da ta ɗanɗana sun mata daɗi ƙwarai. Na aka shiga sanyawa a take away ana rufewa, Kausar na nan ana ta aikin da ita. An gudanar da fati cikin armashi, yaran daɗi da momi ne suka cika gidan. Da anta amarya san ba ta barin marasa shi su raɓe ta. Yawanci duk abokan makarantar Abdul ne, sai ko makwabtansu. Hatta yaran 'yan uwanta ba kowa ta gayyata ba. Ɓangaren amare kuwa, amarya Fituwa an ci amarci sati ɗaya cif ko ƙofar gida bata leƙa ba. Hotunansu ita da mijinta kala-kala babu wanda bata ɗora a Instagram ba. Shi kansa angon hakan na mishi daɗi ƙwarai, bai taɓa hana ta ba. Tunda ta zo bata taɓa sanya uwar gida a idanunta ba. Ƙarshe ma sai ango Yakubu ne ke sanar da ita ta yi tafiya Saudiya, ita da yaranta. Fituwa ko tunda ta ji haka sai ta matsa mishi akan ita ma tana son su je hutun honeymoon Dubai. Hakan ya mishi daɗi 100%. A lokacin ji yake ko nawa ne zai iya kashe Futuha saboda daɗin angwancin da yake kwasa. Ba ɓata lokaci aka soma shirin yi mata fasfot da sauran abubuwan da ya kamata. Sai bayan kammaluwar komai sannan washe gari ta yi nufin zuwa gidansu ziyara da kuma yin sallama. A ɓangaren Taslim ma babu laifi. Hamza na iyaka ƙoƙari wajen faranta mata. Sun ci soyayya yadda ya kamata. Ba ta ɗora koda ruwan zafi, daga gidan iyayensa ake kawo musu abincin safe zuwa dare. Sai da ta yi sati cif, sannan suka ƙara shiga ta gaida mahaifiyarsa da abokan zamanta su uku. Gidan dai babba ne mai tarin yara da jikoki. A ranar har gidajen facalolinta sai da ta shiga. Wasu sun mata tarbar kirki, yayin da wasu ko kallon tara saura kwata suka riƙa mata. Haka ta tattara ta dawo gida. A ranar da suka yi waya da Fituwa take bata labarin tafiyarsu Dubai, hankalinta ya mugun tashi. Ji ta ina ma ita ce ta samu wannan damar. Ciki ciki ta yi mata murna. Dama tana jin haushin hotunan da Fituwan take ɗora ita da mijinta akan social media, da yadda kowa ke santan kyawun da suka yi. Fituwa ta ce ta shirya za ta zo har gida su yi mata sallama. Bata ma iya amsa da to ba, ta katse kiran gami da ɗan jan tsaki. Ya yi daidai da shigowar Hamza falon. Hannunsa riƙe da ledoji ya mata siyayyar kayan sanyi da kaza. Har ya ƙaraso kusa da ita bata sani ba, tsabar ta lula a duniyar tunani. Sai da ya aje ne ɗan zunguri ƙafarta kaɗan. Ta dube shi, ya sakar mata tattausan murmushi. Ita ma ta bi shi da na yaƙi. Rungumo kafaɗa ta yi. "Tunanin me kike yi ne haka? Har na shigo da favorite ɗinki amma biki lura ba." Ta kai duba ga ledojin da ke ajiye, har gumin sanyi ɗaya yake, sai ta ji ta kasa farin ciki da abin da ya ajiye ɗin, duk da cewa a baya har so take kawo musu. Ta dinga tsalle kenan tana rungume shi. A yanzu kuwa ko ɗigon annashuwa ba ta yi ba, sai jikinsa ya yi sanyi, ya kamo yatsun hannunta. "Wai me ya sauya ki ne haka? Ko bayan na fita kin yi baƙi ne?" Dama ƙiris take jira, ai sai ta tunzura ta yakice hannunta. "Me kake nufi? Na yi baƙi sun zuga ni ko sun ɓata min rai? ‘Yan gidanmu kake nufin sun zo ko ƙawaye na? Au, zargi na kake akan wani zai iya zuwa ya zuga ni akan ka? Ai ba sai an zuga ni ba, ni mai zuga kaina ce." Gaba ɗaya ya razana, ya jim yana kallonta. A iya saninsa babu inda maganarsa ta kai nan. Me ya kawo batun zuga kuma ana zaune ƙalau? A ina ya ce hakan? "Mainur, me ya kawo zancen ziga? Ban gane inda kalamanki suka dosa ba." Sai a sannan ta ɗan da hayyacinta, ta ja guntun tsaki ta zauna. Nan da nan kuma Hamza ya ɗan sauya fuska. "No, please, zan ɗauki komai amma ban da raini. Ina miki warning na farko da ƙarshe, ba na son tsaki. Kar ki kuma." Bata ce komai ba, face turo bakin da ta yi. Sai ya ji ma gaba ɗaya ta ɓata masa rai, kawai ya miƙe ya ɗaki. Ta bi shi da harara. Ita ta sani, ko wannan motar tashi zai siyar ba za ta ishe su zuwa Dubai ba, balle su kashe kuɗaɗen da su Fituwa za su kashe. Ta san muddin Fituwa ta yi wannan tafiyar, to fa kanta zai fasu. Za ta ƙara jin wani girman kai, har ma ta dinga mata fi'ili iri-iri. Don haka hankalinta ya tashi, ga babu yadda ta iya. Nata mijin ba ta tunanin ma ya taɓa taka farfajiyar airport, balle ya shiga jirgi. Ta ja tsaki a karo na biyu. Madadin ta kwashe ledojin da ya kawo ta adana komai, ko da ba lokacin za ta sha ba.
Sai kawai ita ma ta bar su a nan ta shige nata ɗakin. Bata ko ta kansa ba, dan har sannan zuciyarta zafi take, hasada mugun ciwo ne. Dan ƙarfe 10 Humaira ta je kasuwa yin cefane bisa umarnin mami, wacce ke ta shirin tarbar fituwa da za ta zo. Tana dawowa kicin kawai ta shiga ta soma shirin girki. Tuwon bita ne miyar kuɓewa ɗanya wanda ya ji nama da busasshen kifi. Shi fituwa ta ce tana muradi, sai ko lemon kwakwa. Wuraren ƙarfe 1 ta kammala komai, ta jere akan tire, ta kai falon ta ajiye. Daga nan ta koma ɗakin su. Ita ko kusa ba ta wani zumuɗin ganin fituwar kamar yadda su Ummi take yi. Dan dawowarsu daga makaranta jin an ce tana hanyar zuwa suke ta faman rawar kafa. Ai kuwa ko awa ɗaya cikakkiya ba su yi ba da dawa daga makaranta, sai ga direba da mota ya kawo ta har farfajiyar gidan. Da gudu Rihana ta fice tarbar ‘'yar uwarta, ita ma Ummita ta mara mata baya, amma a nitse take tafiya. Ita ko da sai ta ja guntun tsaki ta ci gaba da danna wayarta, tana ganin sababbin likes da comment na sabon hotunan girke-girken da ta ɗora. Ta shagala sosai sai ji ta yi an warce wayar, ta juya da sauri. Rihana ce, dariya ta yi mata. Ki taso in ji mami ku gaisa da fituwa. Ashe Dubai za su wuce da mijinta sati na sama. Ta ɗan yi murmushi, ba ta fiye son kushe su a gaban Rehana ba, don haka ta taya ta murna a fili. Kai, amma na mata murna, Allah ya kai su lafiya. Mu je to, ba noya ta kuma. Rehana ta miƙa mata suka yi dariya. A falo ta iske fituwa zaune, masha Allah, ta ƙara ƙiba ta yi kyau. Kumatun na har wani ƙyalli suke. Wani arnan leshi ne a jikinta fari da ruwan toka ya sha aikin stones, sai faman baza ƙamshi take. Hira sosai take da mami. Kasim ma na zaune, banda Yassar da Dawud waɗanda suka tafi kam a can garin Jigawa. Umaira ta ƙaraso ta gaida ta, ta amsa mata tana yamutsa fuska kaɗan, daga nan ta maida hankalinta ga uwarta suna ci gaba da hira. Umaira wacce dama ta san arina, sai kawai ta miƙe ta saci jiki ta koma ɗaki. Ummita ta mara mata baya. Ke kuwa daga gaisuwa sai ki taho? Harara ta ɗan watsa mata. Idan na zauna me zan mata? Goya ta zan yi? Ai dai kin ga yanayin amsa gaisuwa da ta yi min ko? To ni kuwa mara zuciya ina ce da zan ta tsayawa. Ajiya zuciya Ummita ta yi. Allah ya kyauta. Kin san Allah na yi zaton aure zai sauya su, amma na ga har yanzu da sauransu. Daɓe baki Humaira ta yi. To yaushe ma aka yi auren? Ke dai ta samu duniya ne kawai shi sa abin nata ya ƙara gaba. Ni ba kin san babu abin da yake bani mamaki face irin yadda matan nan ba ta yi wa kanta faɗan ta nutsu. Take faman ɗora hotunanta a social media. Shi ma mijin nata solo biyo yake biye mata. Ummita ta kama baki har da ɗan waigawa, ta ga ko babu wani a kusa da su da ya ji kalaman Humaira. Kin ga ki rufa mana asiri. Mutum ba shi ya ga zai iya ba? Kar ki manta, har da shi ɗin ogan nata ake wannan taɓargaza. Kin ga kuwa abu nasu maganin a kwaɓe su. Wayewa ce yanzu ta zo da wannan shirman haka. Dariya Humaira tai, kenan ke ma haka zaki da naki sahabin ko? Doka ta kai mata a cinya. Allah ya sawaƙe. Mu auren mu ko fati ba za mu ba. Walima kawai za a yi a cikin gida ta isa. Albarka auren mu ke nema. Ni fa yanzu duk ya dame ni wai zai turo a sa mana rana kafin nan da shekara. Idan mun kammala na yi kandi a yi aure. Wallahi kwanakin nan duk haka na muke ta rikici. Na rasa yadda zan bullo masa. Umaira ta miƙe zaune sosai. A duniya ta tsana ta ga Ummita cikin damuwa ko na sakan ne. Don haka ta ce to me kike jira? Me zai hana ki bashi wannan damar? Kina son sa yana son ki fa. Kuma sa rana ba shine auren ba. Dan Allah ki shawara da mami tunda kin ga ta san da zaman sa. Na tabbata za ta goyi bayan da ya turo. Ummita ta zuba mata idanu ta yi shiru cike da damuwa. Ga mamakin Umaira sai kuma kawai ta ga hawaye sun zubo daga ƙwayar idanunta. Lafiya? A magana ta akwai wacce ta yi miki zafi? Ki yi haƙuri don Allah kin ji. Girgiza kai Ummita ta yi. Ko ɗaya Humaira. Ke ce dalilin da yasa na kasa ba sahabi damar turo iyayensa. Wallahi ba na jin daɗin mafarkai na akan ki kwanakin nan. Humaira na damu da rashin bada ƙofa ga kowane saurayi na neman aurenki da kike. Ba na so ne aure na barki a wannan halin. Gaba ɗaya na damu. Shiru Humaira ta yi. To ita da kamar abin yana damunta, kamar kuma bata damu ba. Ta ma kasa fahimtar komai, sai kawai ta dubi Ummita a sanyaye. Kin manta ke ce mai nusar da ni idan na bata? Ke ce mai ƙarfafa min gwiwa akan imani da Allah a irin waɗannan lokutan? To ki sani, har ga Allah bana jin kowane namiji, balle na ji son sa a raina. Hakan ba yana nufin wata matsalar ba. Ki kaddara lokaci ne. Duk sanda na ji son wani a raina, wataƙila, sai kuma ta rasa me za ta ce. Kawai sai ta sunkuya da kai ta riƙe hannun Ummitan cikin nata. Karan farko da ta je tana hawaye, hawaye mai dalili, ba wanda ta saba yi a irin gaban nan da babu dalili ba. Sai Ummita ta ji tausayinta ya lulluɓe ta. Ita ma Humaira ai da zuciya a ƙirjinta, dole akwai abin da ke damunta, amma ba ta faɗa.
Ba ta magana, sai dai ta yi shiru. Idan sun taso da zancen ta mai da su wasu cali-cali. Ki taya ni addu'a, Ummita. Ina da damuwa, amma ban gama gane kan damuwar ba. Ina da abin faɗi, amma zuciyata na kwaɓata a koda yaushe akan abin bai kai na magana ba, na yi shiru kawai. Na rasa me ke damuna. Idan na ce zan zurfafa tunani sai jikina ya hau rawa, kaina ya hau sarawa. Wataƙila iyakar abin da zan iya faɗa kenan. Ni dai ki dinga sanya ni a addu'a. Ummita ta ɗan rungume ta suna kuka, kowannensu da kalar tunaninsa. Da kyar suka rarrashi junansu suka share hawayen. Sai kuma Umaira ta ci gaba da ƙarfafa mata gwiwa akan ta bari Sahabi ya fito a yi magana. Ta ƙara da faɗin, kin ga ita ma Rihana zan ce ta amince ta bar Imran ya turo, shikenan sai ku bar min gida na huta. Ummita ta harare ta, ita kuma ta yi dariya tana ƙoƙarin danne raɗaɗin ciwon da take ji, gudun kar ta jefa Ummita a wata sabuwar damuwa. Ko da Ummita ta fita don amsa kiran mami wacce ta turo Musin, sai ta zame ta kwanta ta rintsa idanu tana tauna maganganun da suka yi da Ummita. Hannuwanta riƙe da kan nata da ke faman sara mata. Tana nan kwance har bacci ya sure ta. Rihana ta zo ta tashe ta akan ta je mami na kira. Ta ci sa'a zuwa lokacin ya rage ciwon, da haka ɗan kwalinta da ya zame ta maida ta rufe kanta fita. A nan fa mamun ta mata umarni da ta shirya za ta bi Futuha don ta taimaka mata da girkin abokan mijinta, wai za su je gidanta zuwa jibi. Kamar ta ce mamun a bari mana sai jibin ta je ta dawo, amma ba ta son jan musu da ita, kawai sai ta ce to. Ranta na zafi haka ta shirya ta bi Futuhan suka tafi. Tana ji Futuhan na wa Taslim waya, wai ga tana a hanyar gidanta. Ita dai bata ce mata uffan ba, sai kallon window da take zuciyarta na zafi. Wani sashi na zuciyarta na ƙoƙarin ce mata mami bata kyauta mata ba, yayin da wani gefen ke kwabata yana nusa da ita irin kirki da mutuncin mamun. Bai kyautu ta munana mata zato ba, da haka suka ƙarasa gidan Taslim. A yau Murja ta niyya zuwa sashen Fadil, dan ta rantse ko ta yaya sai ya saurare ta. Ya ba ta dama amayar da abin da ke ranta ido da ido. Kwanakin nan ko bacci kwakwara ba ta iya yi, tsabar so da tunaninsa da ke neman zautar da ita. Wannan yasa ta zari takalmanta kawai ganin an yi magariba, tana kuma da tabbacin yana nan a sashinsa. Yana zaune ya kafe manyan frames ɗin da aka mishi guda biyu na hoton Humaira da idanu yana kallo. Ta yi kyau matuƙa. Ɗaya tana tsaye ne a farfajiyar Manal Event Center ranar bikin su Futuha. Ɗaya kuwa wanda ta ɗauka da sallah ne, bata ma san an yi hoton ba. Ta riƙe kafaɗar Umita tana dariya mai bayyana da wushiryarta. Ta yi kyau ainin. Masifar san da yake hotunan nesa aka wanko masa da zumma zai adana, darar da suka yi aure ya kafe sa a ɗakin baccinsa. Uzurin ban ɗaki ya kama shi, ya miƙe ya shiga ƙuryar ɗakin don kama ruwa. Daidai lokacin Murja ta hau ƙwanƙwasa ƙofar ɗakin, tana ji kamar ta tura kanta ciki ko ba izininsa. A yau ta kai makura a so da ƙauna da begen ganinsa. Ganin Fadil ba shi da niyyar buɗewa sai kawai ta murɗa ta tura kanta falon. Babu kowa, ta daga ƙafa da niyyar bin bayansa zuwa ɗakin, sai wata zuciyar ta kwaɓe ta. Ba ta son ɓatar wata da tsalle. Har ta juya za ta bar falon idanunta suka sauka akan hotunan da ke ajiye. Jikinta har rawa yake ta ƙarasa ta ɗauka. Ji ta ƙirjinta yi wani irin bugu da ƙarfi, numfashinta kuwa da kyar take iya jawo shi ta furza. Ita ce, Humaira mai delicious delicious. Ita ce dai masoyiya da Fadil ke so. Kafin ka ce me, idanuwan Murja sun soma zubar da hawaye. Makokon bakin ciki da na tsana da kishi suka tokare kirjinta da makoshinta. Da tana ko ɗazun sai da suka gaisa da ita ta waya. Ashe bata sani ba, da rival ɗinta take mu'amala. Ji ta yi kwakwalwarta ta raya mata kawai ta tarwatsa hoton a ƙasa, idan ya so komai ya fanjama fanjam. Ai kuwa ta ɗaga a zuciya da wannan niyyar, amma ba zato ta ji tsawar Fadil a kanta. Ya ƙaraso ya fusge hoton a hannunta. Murya a ɗage ce, me ya kaki ɗaki na? Uban waye baki izinin kutso kai ba tare da sani na ba? Kamar ta ce mishi ubanka ne, amma ta danne. Kishi dai bala'i ne. Ta kasa samun nutsuwa, ta kai hannu ta dafe kai har lokacin kuka take. Ko kaɗan tsawar Fadil bai razanar da ita ba. Wannan kaɗan ne akan yadda take jin raɗaɗin azabar kishin Humaira a zuciyarta. Da kyar ta iya tattaro kuzarin da ya mata saura ta soma magana. Dama akan wannan yarinya kake wulaƙanta soyayya ta? Yaya Fadil, ina son ka, ka sani, amma ka nuna kamar baka san da zamana ba. Me yasa? Da me tafi ni? Me za ta nuna min? Wallahi yaya Fadil, muddin ka aure ni zan maka fiye da abin da kake tunanin samu daga wannan yarinya. Ransa ya ɓaci ainin. Ki a naki tunanin ko da an ce zan yi aure don kyau ko sura zan aure ki? To ke ba komai bace, dan baki da siffar da zan gani har na ji kwaɗayin aurenki. Daga yau ina mai gargaɗinki da ki fita harkata. Na rantse miki duk sanda na ƙara ganin ƙafafunki a nan sai na ɓaɓɓalla ki. Get out! Ta razana sosai. Ga baƙaƙen maganganu da ya fasa mata, ga kuma tsawa. Ta kalle shi tana jin ranta na mata suya. Sannan ta ƙara kai dubanta ga hoton Humaira kafin ta juya a guje ta fice daga ɗakin.
Fadila ya tsaki ya zauna yana jin zuciyarsa na zugi. Da a ce yana da ikon fitar da yarinya daga gidan, da tuni ya aiwatar. Taslim ta buɗe ƙofar ƙyauren suka shigo. Humaira ta bi ta da kallo. Ba laifi, ita ma ta yi kyau ta ƙara haske. Ta rungume Fituwa suna murna ganin juna. Bata ko kalli Humaira ba suka shiga ciki zuwa ɗaki, suka bar Humaira a falo zaman jira. Shegiya, haka gidanki yayi kyau? Cewar Fituwa. Taslim ta ji zancen kamar zagi, hakan ya sa ta ja tsaki. Ba dai baka kike faɗa min ba ko? Bayan naki gidan an ce ya kere nawa nesa ba kusa ba? Ta yi dariya, a bar zancen. Ya ne, kin ji labarin tafiyar mu ko? Kai Taslim, burina zai cika. Zan shiga jirgi ne selfie da kuma gurare da dama, irin yadda su 'yar suno suke gani suna hoto suna mana yanga. Baki buɗe Taslim take kallon ta cike da ɗimbin mamaki. Futuha, anya kina cikin hayyacinki kuwa? 'Yar suno dai da ta miki bakin ƙazafi, ita kike farin cikin zaki zarta? Wallahi ina raba ki da shiga harkar 'yan TikTok. Lallai idan kika sa kanki a cikinsu sai kin yi kukan da na sani fiye da na baya. Futuwa tun da Taslim ta soma magana take faman doka murmushi. Ta ba kanta kawai bakin ciki ne Taslim ɗin take mata. Saboda a duniya ta fi ta burin hawa jirgi da fita ƙasar waje, sai kuma ya kasance ita ce ta samu wannan damar. Ta ba kanta lallai da bi Taslim take wannan sabuwar nasihar. ‘Yar uwa kenan, ki bar wanda ya samu duniya ya ci a barsa da tsinke. Ai komai da kike gani lokaci ne. Wasu ma damar da suka jima suna burinta kenan amma ba su samu ba. Mu kuwa tunda Allah ya kashe ya ba mu, kin ga kenan sai mu dama kunun mu yadda muka ga dama. Taslim ta yi dariyar yaƙi. Ai shi kenan, Allah dai ya kai ku lafiya. Ni dai please and please ki kawo min tsarabar dogayen riguna. Fituwa ta yi da idanu tana dariya ita ma. Kar ki samu damuwa ‘yar uwa, ai ke tawa ce. A falo kuwa Humaira na nan zaune tana karewa gidan kallo. Aka yi sallama aka shigo. Ta daga kai. Wata budurwa ce da ba za ta wuce sa'a ta ba ta shigo kai tsaye, ta nemi wuri ta zauna suka gaisa fuska a sake. Anti Taslim tana nan? Humaira ta amsa da eh. Oke, bari na jira fitowar ta a nan. Ke ma kanwata ce ko? Na tuna fuskar ku da biki, ku uku cikin shiga iri ɗaya, aka ce sisters ɗinta ne. Humaira ta yi ɗan murmushi. Eh, kanwata ce. Oke, amma ba uwa ɗaya ba, na ga su kamar buzaye ne. Humaira ta ɗan yi jim. Ta rasa wannan maganganu da take mata na babu gaira babu dalili. Sai a nan kuma ta ƙi bata amsa. Gana haka ya sa budurwar ta sauya darasin. Allah ba ƙaramin soya yake yi wa Anti Taslim ba. Akwai wata cousin sister ɗinmu da ke masifar sansa, amma ko kaɗan ya ce shi baya yin ta. Kuma fa, sauran zancen ya makale a fatar bakinta sakamakon fitowar yayan nata daga ɗaki. Humaira ta gaida shi, ya gane fuskar ta sarai, dan takan fito kawo masa abin motsa baki lokacin da yake zuwa wajen Taslim. Ya amsa gaisuwa ta fuska a sake, daidai lokacin kuma su Taslim suka shigo falon. Na aka hau sabuwar gaisuwa da Futuha, har take sanar da shi batun tafiyarsu Dubai da mijinta. Ya yi mata murna ƙwarai, daga bisani suka yi sallama, har bakin mota suka raka su. Sai bayan sun tafi ne suka koma ciki. A lokacin Hamza bai sakarwa Taslim ba, sakamakon haushinta da yake ji na irin kalaman da ta yaba masa. Ita kuwa budurwar ƙanwata mai suna Fauziya ba wani jimawa ta yi ba. Dama shigowar don ta gane wa 'yar uwarta Ramla irin zaman da ke gudana a gidan Hamza ne, wanda har gobe yana nan daram a ranta. Akwai kuma da yawa cikin 'yan uwansa masu taya ta kishin Taslim, ciki kuwa har da Fauziya. Ɗaki guda na saukar baƙi Fituwa ta ba Humaira, nan ta zauna. Da madaidaicin gado ne a ɗakin, sai kafet a shimfiɗe da banɗaki a ciki. Ya yi ‘yar ƙura kaɗan, ba ta damu ba. Haka ta kakkaɓe bayan ta idar da sallah, ta yi kwanciyarta tana danna waya. Tana nan kusan awanni 2 wuraren ƙarfe 9 na dare ta ji shigowar mota. Ba jima kuma wayarta ta ɗau ƙara. Futuha ce, ta ɗaga da sallama. Bata ko amsa ba ta bata umarnin ta zo falo ta gaida mai gidan. Kashe kiran ta ta miƙe tana jan guntun tsaki. Mace ko sanin darajar sallama ba ta yi ba. An yi amma madadin ta amsa sai ta share. Hijabi ta sa ta fito. Suna nan falon da ke sama. Yana zaune, ita kuma tana kan cinyarsa tana zuba ruwan shagwaba. Sallama da ta yi har aka amsa bai sa sun sauya yanayin da suke ciki ba. Sai Humaira ta sunkuya da kanta domin ba ƙaramin kunya suka bata ba. Wannan wace irin fitsara ce? Ko da dai ta riga ta san wace ce Fituwa. Matar da ke tsayawa a gaban waya ta tiƙi rawa ta ɗora a midiya. Ai ko ba za ta ji kunyar idanun kowa ba idan tana tare da mijinta. Haka Humaira ta ayyana a ranta. Kika wani tsaya daga ƙofa. Malama ki ƙara so ki gaida shi. Murya kamar ba ta Fituwa ba, dan gaba ɗaya ta wani ƙanƙantar da ita, irin yadda ta saba idan tana waya da samari a baya. Humaira ta ƙarasa shigowa ba tare da ta kalle su ba, ta gaida Alhaji Yakubu. Ya amsa murya a sake, daga haka ta miƙe za ta yi ciki, Fituwa ta dakatar da ita, ta hanyar nuna mata wata leda akan ta ɗauka ta ci.
Ta ɗauka ba musu ta fice daga ɗakin. Ita dai mamaki kawai take na irin wannan wayewar zamanin. Tana shiga ta buɗe. Shawarma ce a naɗe a fefa, sai ko gashin kaza rabi. Ta cinye tas don dama yunwa take ji. Ta wanke hannu da baki ta da ta nemi wajen kwanciya. To fa, kai jama'a. Anya Taslim, karfa garin neman gira a rasa ido. Garin hasada da ƙyashi ki turguɗe naki auren. Su Futuha mutanen Dubai. Shin anya tafiyan nan ma mai yiwuwa ce? Koko da lauje cikin naɗi. An ce wai uwar gida ba ta ƙasar. To ma dai jima gani. Abokan hira. Yanzu da Murja ta gano wace ce Fadil ke mutuwar su, me kuke tunanin zai biyo baya? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.